Ka'ida da aka kama kawai sai an je an mutane ne akan titi, irin yan Islamic Relief Organization ɗin nan masu raba abinci ko raba magani, da an ganka da gemu da wandan kananka sai a kama ka. Ba haka wai masu izgili suke faɗa, da an ganka da gemu da wandanka na sunna sai a danke ka kawai, sai a tafi Guantanamo, sai a ce wannan ma dan tanzimul qaida, a sa a cikin rajista. Sai da tafiya ta yi tafiya aka sako yanzu wajen mutum ko 50 ne ko 40 duk yan Pakistan ne wanda ba su da alakar tanzimul qaida. American kanta ta sako su ta mika su a hannun Musharraf. Wannan ba ya zama abin kunya ba a gare su. To duk wannan abin da yake nuna wa ya uwa, ƙarfin Allah shine ƙarfi. Kuma duk wannan abin da yake nuna wa shine azzalimi duk ƙarfin sa sai kaga Allah madaukakin sarki ya ƙwace masa dabara sai ya cutu. Inda America za ta yi da cin zali, za ta yi zaluntar mutane, ta dawo ta yi wa kanta adalci, ta sake lissafi, da ta riga ta huta. Amma sai ta zo sai take ta magance wato matsalolinta ta hanyar ƙarfi, sai ya zanto matsayinta kamar matsayin likitan da ya samu wani yana zazzaɓi sai ya bashi magani dan ya warku, kuma sai kuturta ta kama shi. To kamar matsayin America kenan a yau, ta so ta magance zazzaɓi sai ta haifar da kuturta, kaga lamari ya lalace gaba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi, cikin ku dukkan wanda ya yarda ya bar addinin sa fa yamut, sai ya mutu, wa huwa kafirun, yana mai kafircewa Allah, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, irin waɗannan ayyukan su sun lalace duniya da lahira, wa ulaika ashabun nar, irin waɗannan ƴan wuta ne su, hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikin ta. Malamai sun yi saɓani kan wannan aya, hukuncin mutumin da ya ridda. Shin da zaran mutum ya yi ridda ne aikinsa da yayi na baya ko shekara 10 yayi yana musulunci zai rushe, ko kuma sai in ya mutu akan riddar? Sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce da zaran ya yi ridda aikin da ya riga ya rushe. Ina fata mun fahimta. Ba wai ina fata mun fahimta. Ba wai sai in ya mutu ba, daga yin riddar aikin ya rushe. Menene hujjojin ku? Suka ce Allah ce wa man yakfur bil iman faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wa laqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ya lissafo annabawa tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima zuwa wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullam faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa zurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku bi la habita anhum ma kanu ya'malun. Suka ce ta aka da sun yi shirka da aikin ya lalace. A can la in ashrakta la yahbatanna amalu, in kai shirka aikin ya rushe, wala takunanna min al-khasirin. Wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Sai Imam Malik suka ce ba ruwanmu da ya yarda aikin ya lalace. Imam Shafi'i ya ce a'a, sai in ya mutu akan ridda. Menene hujjar ka? Imam Shafi'i ya ce wannan ayar dan Allah ya ce wa man yartadi minkum an dinihi fayamut, wanda ya ridda cikin ku ya bar addinin sa fayamut, sai ya mutu, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Me sakamakon sabanin a ilmance? Sakamakon sabanin a ilmance shine mutum ne yayi shekara 10 ko 20 akan musulunci, sai zo ya yarda ya bar addini. Bayan wata ɗaya aka yi masa wa'azi sai ya dawo. To da ya dawo cikin musulunci yanzu, idan mun ɗauki ra'ayin sa Imam Malik, aikin da ya na shekara 10 zuwa 15 20 duk ya rushe, yanzu ko ya dawo ba za a mayar masa da shi ba, sai dai ya mai ya sake sabo. Idan mun ɗauki fatawar Imam Shafi'i, aikin da ya yi tun da dai bai mutu akan ridda ba ya dawo musulunci, aikinsa na shekara 20 yana nan, yanzu da ya dawo zai ci gaba, zai gina ne akan wancan. Ina fatan kun fahimta. To yaya a yau ina za mu bi? Mu bi Shafi'iyya ko mu bi Malikiya? Ga hujjar Imam Shafi'i, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti, Allah ji kansa da gafara, duk da cewa dan Malikiya ne fitacce, gawurtaccen malami na Mauritania da ya rayu a Saudiya har kuma ya rasu a can, a cikin littafinsa Daf'u Ihamil Ittirabi an Ayil Kitab Yace a gaskiya kaulin Shafi'i ajra alal usul. Akan wannan mas'alar maganar Shafi'i ta fi tafiya da ka'idoji na usulu sama da maganar Imam Malik. Yace domin ka'ida waɗancan ayoyin gaba ɗaya sun zo ne mutlaq, wannan ayar ta zo muqayyad, wala budda min hamlil mutlaq ala al muqayyad, ko ba haka ba? Wa man yakfur bil imani mutlaq ne, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun mutlaq ne, la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al khasirin mutlaq ne. Amma nan wa man yartadid minkum an dinihi fayamut muqayyad ne, la budda min hamlil mutlaqi ala al muqayyad. Wannan ita ce ka'idar. Amma fa Imam Malik shi baya sallama da gaggawa, ya ce shi wannan abin da aka ce ku lura da ayar, sakamako biyu ta faɗa, laifi biyu ta faɗa. Wa man yartadid minkum an dinihi laifi da ɗaya kenan, fayamut wa huwa kafirun laifi na biyu kenan. Me sakamakon laifi na farko? Yace fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Me sakamakon laifi na biyu? Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wato maganar ba haka suke tafiya ba, ina fata an fahimta. Wannan magana da ya faɗa wato yana nufin in dai mutum ya yi ridda ɗin kawai aikin ya rushe. Maganar zai shiga wuta, to in ya mutu akan ridda kuma zai shiga wuta, in ya dawo to ba zai shiga wuta ba, amma dai aikin baya ya rushe sai ya sake samu. Sai haka ya ɗauka. Amma sauran malamai ba su sallama masa akan wannan ba. A gaskiya maganar waɗancan malamai ta fi ƙarfi sama da maganar Imam Malik. Ina fata an fahimta. To sai Allah ya ce mai aya ta gaba wanda za mu tsaya kanta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji ta ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, ulaika yarjuna rahmatallah, irin waɗannan su ne suke fatan ramar Ubangiji, wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai ne. Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Jundub ibn Abdullah cewa waɗancan mutane waɗanda manzon Allah ya tura har suka kashe wani cikin kafirai, a mushrikai sun yi ta faɗin maganganu a kansu cewa lam yakunu asabu wizran falaysa lahum ajrun, ko da ba su samu zunubi ba tunda sun kashe mutum a cikin watan da a aqida su mai alfarma ne, to fa ba su da lada. Sai Allah ya saukar da wannan ayar dan mayar musu da martani cewa tunda dai sun yi imani kuma sun yi hijira sun yi jihadi, to duk wanda yake da wannan sifar ay yarjuna rahmatullah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce mabudin kafa daula islamiyya shine wannan. Farko a sami umma mu'mina. Idan umma ta yi imani, imani ya shiga zuci, tasirinsa ya bayyana cikin gabbai da ma'amalolin mutane, saye da sayarwansu, da an gansu an gama su imani. Sai kuma wallazina hajaru, umma muhajira ta yi hijira, sannan kuma wallazina jahadu wa jahadu fi sabilillah kenan ta yi jihadi, ya ce sannan sai daular musulunci ta kafa. Na fata an fahimta. Dole a samu al-iman, al-hijra, al-jihadu fi sabilillah, thumma ta'ti dawlatul islam. In babu imani, babu hijira, ballantana jihadi, ina daular musulunci za ta kafa? A da lallaba a samu wani abu wanda ya fi babu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ya mana gafara ya.